أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Izziya da mun ka fara, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa ya mu faɗi daidai. Idan ko ya kaddara mun yi kuskure, muna roƙon shi ya fi muna kuskuren da mun kai, ya shahe shi a cikin zuciya waɗanda sun ka saurara. Abin da muka faɗi daidai, Allah shi ba mu ladan shi. Wanda mu faɗi daidai ba, Allah shi fahimtar da mu abin da mu gane ba. Malam mai Izziya ya ci gaba da cewa: وإذا وقع في الماء القليل كآنية الوضوء للمتوضئ وآنية الغسل للمغتسل نجاسة. Kenan sai ka ce, وإذا وقع نجاسة, idan najasa ta faɗa, في الماء cikin ruwa, في الماء القليل cikin ruwa kaɗan, najasa kuma kaɗan, كآنية الوضوء, kamar ƙwarya arwalla, sai najasa kaɗan tattuma ta faɗa, lil mutawaddi ga mai arwalla, wa aniyatul gusuli, ko kuma ƙwaryar wanka ce, lil mughtasili ga mai wanka, najasa ɗin ta faɗa, walam tugayyirhu, najasa bata canza ruwan ba, su jirkita ba, fa innahu yasihhu tadhiru bihi, to wannan ya inganta a yi tsalki da su, suna yin tsalki, suna yin arwalla, suna yin wankan janaba. Lakin sai dai yukrahu, an karhanta aiki da su, iza wujida gairuhu, idan an samu wani wannan ruwa. In akwai wani ruwa, wasu ruwa, to waɗannan makaruhi ne aiki da su. Wal ma'ul musta'malu fil wudu, ruwan da an kai arwalla da su, an kai aiki da su na arwalla kenan, an kai arwalla da su, wal ghusl, ko an kai wankan janaba da su, sun kai saura, tahurun, to ma wannan ruwa masu tsarki ne. Yukrahu tatahiru bihi, an karhanta a sake yin arwalla da su ko a sake yin wanka da su, ma a wujudi gairihi, in dai akwai wasu. Amma wannan yana nufin wato ruwan da an kai arwalla da su ga abin da yake mai buɗaɗɗen baki ne. Wata ƙwarya ce an kai arwalla da ita, ko wani kwano, ko wani gwangwani wanda mai baki buɗe. Amma mutum ya yi ruwa, ya arwalla da ruwa cikin gwangwani, bakin shi buɗe, ya raga, ko ya yi wanka da ruwa cikin so ya raga, to yanzu makaruhi ne a yi wanka da su ko a yi arwalla da su in akwai wasu. In babu wasu, babu karhanci. Sannan kuma wankan ya zan ba da sabulu ba an ka yi shi. Abinda malam gani kenan. Amma in mutum ya yi wanka da ruwa cikin buta ya raga, ko ya yi arwalla da ruwa cikin buta ya raga, ba ruhe suke ba waje ba, to babu ma maganan karhanci. Allah ya samu gane. Wa fil musta'mali fi gairihi, to wanda an kai aiki da su ba wajen arwalla ba, ba wanka janaba ba, su kuma fa kal musta'mali, kamar wanda an kai amfani da su, an kai aiki da su fi tabarrudi, wajen wanka na aji sanyi ga jiki kawai. Mutum ya ɗibi ruwa ga so ya zo ya watsa ga jikin shi don ya ji sanyi ba tare da sabulu ba, ya raga ruwan. Wa gusulul juma'a, ko kuma mutum ya ɗibi ruwa cikin so ya zo ya yi wankan juma'a, dama ba a yin shi da sabulu, sai ya raga ruwa. Shin ya halatta ya arwalla da su ko makaruhi ne? Mala ya ce ƙaulani, wannan akwai magana biyu. Bil karaha, wasu malamai sun ce makaruhi ne idan an yi wanka da ruwa, wankan tabarrudi ba na janaba ba, makaruhi ne a yi amfani da wannan ruwa. Mu lura, idan ba da sabulu an kai aikin ba, an kai wankan ba. Wa adami ha, wasu kuma suka ce a'a, babu karhanci, kawai ya halatta. Na'am, Allah ya fahimtar da mu. Ci gaba shine faslun, wato wannan fasali ya zo zai muna bayanin kullu hayyin fa huwa tahirun, duk mai rai to mai tsalki ne, duk mai rai mai tsalki ne, adamiyan mutum ne au gairahu, ko wani mutum. Wa kazalika araquhu, haka nan zuwa shi, shi mai rai din, wa lu'abuhu, da miyan shi, wa mukhatuhu, da mashinan shi, wa dam'uhu, da hawayen shi, Duka waɗanga wato ba najasa ba ne, mai tsalki ne. Wa baiduhu, da ƙwanshi in mai kwai ne, gairal mazri, ƙwan ya zama banda dunge. Wasu na cewa dunge, wasu na cewa dakwaye, wasu na cewa bara gurbi. In kaza ta yi kwai 12 misali, sai ta yi hawan su kyankyashe 10, sai tabbar ɗa biyu. Ga sunan ba su washe ba, ga sunan su ba su washe ba, amma kuma an yi zama bisa gare har an kyankyashe ɗa 10, su suna nan war suke. To irin wannan in ya hoshe wani mugun wari gare shine dakwaye, ana ce mai bara gurbi, ana ce mai dunge. To wannan ban da shi, shi wannan najasa ne, bai da tsarki. Mala ya ce bizali, da zalun aka rubuta mazirkin nan, almujama mai ɗigo, wa huwa almutaghayyiru, shine wanda ya canza, almumtun mai wari. To abin da ya ce mai rai mai tsalki ne, kamar yanzu misali jaki, naman shi haramun ne, in mace ce nonon ta haramun ne. To amma in mutum ya hau jaki da sutura shi, ya hau jaki, ya jima bisa ga jaki na tahiya, to tana yiwuwa tsakanin jikin shi da na jakin ya zama zuwa ta samu, zuwa ta samu har sutura shi zuwa ta kama ta. To bai ci a tun da jikin jaki ne najasa ne bai sallah. A yana sallah. Zuwa tan da ka yi tsakaninka da jaki ko ka yi sallah da ita, sallar ka ta yi. Na'am, shi ka nuhi. Ko kuma misali jaki ya hurza majina, yana iya buga hancin shi hurza majina sai ta kai ga suturarka. In ka gani ka wanke madalla, in baka wanke ba kai sallah, ba a ca sallar ka ba ta yi ba saboda ka yi sallah da majinar jaki ga jikinka. Wannan abin da malam ke nuhi kenan, wallahu alam. Wala banul adami, nonon mutum, fi hali hayatihi, lokacin da yake raye, tahirun, mai tsarki ne. In mace tana ban nono sai ruwan nono sun kasu buga suturarta ko ta wani, to ba a cewa ruwan nonon nan ba su sallah najasa ne, ya ɗahirun, mai tsarki ne. Wala banu bahil akali, nonon wanda an ka halitta cin shi, wanda yake dabba ne wanda halal ne a ci shi, to nonon shi tahirun, mai tsarki ne, ko da ya taɓa sutura yana sallah, ko ya taɓa wurin sallah ba komi. Kalbakari, kamar saniya, nononta ana sha, ko ya zubu ga sutura an kai sallah da shi ba komi. Wal ganami, ko tumaki nononsu, wal ibili, ko raƙumma, nonon raƙumma, shi ma ko ya taɓa sutura ka ya zuba ga sutura kai sallah halas, mai tsarki ne. Wa kazalika bauluhu, haka nan hitsarin shi, hitsarin kamar saniya ko tumkiya ko raƙuma, wa rashi'uhu, da kashinsu, duk waɗanga da hitsarinsu da kashinsu da nononsu duk mai tsarki ne. Malam ya tagazza bi najisin, malam ce da sharaɗi in dai bai cin najasa. Idan saniya tana yawo bayan ƙauye ne, tana yawo bayan gidaje, tana cin busasshen kashin mutane, to shi kenan yanzu kashinta da hitsarinta sun zama najasa, banda nono. Tumkiya tana cin busasshen kashin jama'a, an gane tana cin kashi bayan gida haka na ƙauyuka, tana yawo tana cin busasshen kashin yara da sun kai na mutum tana ci, ko dai wasu abubuwan wanda yake mai najasa ne, an tabbata najasa ne tana ci, to yanzu kashinta da hitsarinta sun koma najasa, banda nono. Haka nan raƙumi in yana cin najasa, an ka ga an ka tabbatar da yana cin wani abu wanda an tabbatar da najasa ne, babu shakka cikin najastuwan shi, to yanzu kashin shi da hitsarin shi sun zama najasa, banda nono. Amma waɗanga huɗu in dai ba su cin najasa, to hitsarinsu da kashinsu ba najasa ba ne. Su ne saniya da tumkiya da raƙumi, na'am, da akuya ita ce ta huɗu. Na'am, wala banu gairiha, nonon wanda ba su ba cikin dabbobi, tabi'un lilahamihi, nonon yana bin naman mai nonon. Fama haruma akalu lahamihi, duk abin da ya zan cin naman shi haramun ne, to falabanuhu najisun, nonon shi najasa ne, ba a shan shi, kuma in ya taba sutura sai an wanke, ba ta sallah sai an wanke. Ya kawo misali, mala ce kal khayli, kamar doki, wal bigali, da alfadari, wal hamiri, da shaki. Waɗanga in ji malamai Izziya nonon su najasa ne, kamar yadda ba a sha, in ya taba sutura ka bai sallah.
Wa ma kuriha akalu lahamihi, abin da an karhanta cin naman shi, cin naman shi makaruhi ne. Kasubu'i kamar zakoki, falabanuhu makaruhun, to nonon shi makaruhi ne. Tunda naman shi makaruhi ne, nonon shi ma makaruhi ne. Wa maitatun ma la nafsa lahu sa'ila, mataccen abin da bai da rai, bai da rai mai gudana kenan, bai da shini. Wa maitatu ma la nafsa lahu sa'ilatun, mataccen abin da bai da rai mai gudana kenan, yana nuhin bai da shini. Kazzubabi, kamar kuda, wannan ko tururuwa, waddudi ko tsutsa, tahirun, waɗanga duka masu tsarki ne. Abinda malam ganuhi ko da ya wuce ma ba a cakacin najasa, ko yana ga jikinka, yana ga jikinka kai sallah yana lamba da gare ka, ba najasa ba ne, bai bata ma sallah ba. Na'am. Ƙarshen wannan babi kenan. Sai malam ci gaba da cewa faslun, wato ga wani fasali wanda zai muna bayani akan cewa maitatul adamiyyi, mataccen ɗan adam, gairul anbiya, inda ba annabawa ba ne, najasatun, najasa ne. Na'am. Idan ɗan adam ya mutu ya zama najasa, in ji malam mai Izziya, in dai ba annabi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana sun gamu da Abu Huraira cikin garin Madina. Abu Huraira an yi daidai yana da janaba ga jikin shi. Manzo dusko sun ga juna da Abu Huraira ga manzo Allah, sai maza maza ya bauɗe, ya kauce, ya bace mai, alhali ko sun ga juna. Sai da ya je wankan janaba sai ya dawo, sun kasa da manzo Allah suka gaisa, ya ce ya kai na gane ka kuma ka bace min. Abu Huraira ya ce wallahi ya Rasulullah, janaba gari ne, ban so in zamna da kai ina da janaba ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce subhanallah, innal mu'mina la yanjisu. Tsarki ya tabbatar ma Allah, ai mumini bai zama najasa, ai mumini bai najastuwa, mumini ba najasa ba ne. Tare da wannan wasu malamai suka ce lalle tun manzo Allah ya faɗi haka, innal mu'mina la yanjisu hayyan wa mayyita, mumini bai zama najasa ko ina dare ko ya mutu. Wasu malamai suka ce a'a, innal mu'mina la yanjisu hala kaunihi hayyan, mumini bai zama najasa in yana da rai, amma in ya mutu shikenan ya zama najasa. To shi mai Izziya yana cikin wayannan, wallahu alam. Na'am. Wa kaza maitatu ma lahu nafsun sa'ilatun, haka nan mataccen wanda bai da rai mai gudana kenan, mataccen wanda yake rina da jini kenan. Wa kaza haka nan maitatu ma lahu nafsun sa'ila, mataccen abin da yana da rai mai gudana kenan, yana da jini sai ya mutu. Kalkamlati, kamar ƙeya, ƙwarƙwata, wanda yanzu ya rabo santa ba, lokacinta ya wuce. Da in mutum yana aure sura wandon shi in ya balkwace wajen kubuka, ga wata wasu yan kwari nan, ga kwansu nan suna cizon mutum, yana kaikai ya birkice ta kashewa. Lokacin da wato babu refase ƙazan mai, wato sa'an nan babu wato sutura ta yi mutane kaɗan, sai ga mutum ya kama ɗar mando har ya yi ƙeya, yana balkwacewa, yana kisa, yana kashewa. To ƙeya yanzu yara ma ba su santa ba. Alal mashahuri, amma bisa ga mashahuriyar magana. Wal bulgusi, ko kuɗin cizo wanda ake ce ma ga zunzumi, shi ma akwai jini cikin shi. In dabnul Qasim, in dabnul qassar, a wurin malam nan qassar ya ce kuɗin cizo, wato ga zunzumi kenan, wato najasa ne. Wa amma wa ma ubina, wa ma ubina, abin da an ka nisanta min alhayyi, daga mai rai kenan, an ka ɗebo wani abu ga mai rai, awul mayyiti, ko matacce, mimma tahulluhul hayatu, abin da rayuwa tana kai gare. Lokacin da mai in matacce ne, to lokacin yana da rai in an taɓa abin yana shi. Kalkar ne, kamar ƙaho, wal azmi, ko kashi, wal zufri, ko akaifa ko kofato, wal shildi, ko fata, duka waɗanga najisun, najasa ne. To haka nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma qati'a min al bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyitun. Duk abin da an ka ɗebo ga mai rai, an ka ɗebo wani nama ga jikin wata dabba mai rai, an ka zo da shi yanzu ga ta can da ranta, amma ga wani abu na naman ta ga jikin an ɗiba, to wannan najasa ne, Wato kamar mushi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma nan da malam ya ce wal jildi, da fata, najisun, najasa ne fata. Shi kuma an samu hadisi yana cewa idan dabbar da ake ci, dabba wadda ake ci, in ta mutu motsai, in an hede an ɗebe fata ta an kashe mai ta yi tsarki. Manzo Allah ya faɗi wannan cewa wato iza dubigal ihabu faqad tahura. In an kashe mai fata ko da ta mushe ce, amma a gane cewa mushen nan na dabban da ana cin shi, to shikenan ta yi tsarki. Muslim kun rawaito wannan hadisi. Sannan wani wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dibagu shuludil maitati tuhuruha, wato je mai fatan mushe shine tsalkinta. Wata rana kuma an biya da akuya ana shan ta zuwa dashi, manzo Allah ya gani sallallahu alaihi wasallama ya ce law akhadtum ihabaha, inda kun hidda fata kun yi amfani da ita. Sai suka ce ya Rasulullah, ai mushe ne, ta mutu ne za a kai daji. Sai manzo Allah ya ce yutahhiru halma'u wal qaradu, in an kashe mai ta ruwa da ruwa da baga ruwa su za su tsarkake ta kenan, in an she mai ta yi tsarki. Saboda ka wal jildi da malam ya ce hadisi ya hidda fata ta mushe in an hede ta an kashe mai ta yi tsarki. Wallahu alam. Kuma nan za mu dakata. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfane mu, amfani wanda suka saurara. Kuskuren da muka yi ciki muna roƙon Allah shi ya fiye muna, ya fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.